Wallahi na rantsi muku da Allah, bai taɓa ganin Shehu Ibrahim ba, bai taɓa haɗuwa da Shehu Ibrahim ba. Wannan Zulkarnainin bai taɓa zuwa Kaulaha lokacin da Shehu Ibrahim ke rayuwa ba, bai taɓa zuwa Kaulaha lokacin da Shehu Ibrahim ke rayuwa ba. Har Shehu Ibrahim ya bar duniya a 1975, wannan Zulkarnainin bai taɓa zuwa ba. Shi kam bai ma haɗu da Shehu Ibrahim ba. Namu Shehu Ibrahim din ba irin nasu ba. Namu Shehu Ibrahim din da haka idan ya ce ya ga tsirecin Shehu Ibrahim, ya taɓa kwana a ɗakin Shehu Ibrahim, ya taɓa sa Shehu Ibrahim wando kamar yadda yake faɗa a kalmomin shi, ya taɓa kwana akan cinye Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim irin nasu nan da nake gaya muku wanda suka ƙirƙira shi yake magana. Namu dai lokacin da Shehu ya bar duniya a Senegal, ya bar duniya a 1975, wannan Zulkarnainin bai taɓa zuwa Kaulaha ba, bai taɓa zuwa ba.
Allah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato babban abin mamaki da ɗaura kai shine ganin yadda wannan matashi da makamantansa suka fito a cikin hali na hanzari da sauri da gaggawa wajen bawa Shehu Ibrahim kariya daga abin da ɗaya daga cikin ɗaliban da'awa na cewa ya taɓa ganin tsiraicinsa, ya saka masa wando, ya kwana akan cinyarsa da sauran maganganun da ya faɗa.
Shehu ya ce ya taɓa ganin zahirin Shehu Ibrahim, tsiraicin Shehu Ibrahim. Shehu ya ce ka taɓa gani? Ɗaya kuke da Shehu? Ya kwanta kan cinye Shehu Ibrahim har gari ya waye. Shehu ya ce ka taɓa yi? Ya ci abinci da Shehu. Ka taɓa yi?
Na sa ma Shehu Ibrahim wando.
Shehu ya ce ya saka wa Shehu Ibrahim wando.
Yake daure.
Ya ce daure.
Yake kana mara na kamar yayan da na aika.
Ya ce kana amara na kamar.
Ba gashi sun fito cikin hanzari suna ƙaryata wannan mutumin, suna kore wa Shehu Ibrahim wannan mummunan abu da aka jingina masa. Amma abin mamaki, wannan samarin da makamantansu suna ina lokacin da wani shi ma ɗan Tijjaniya ne dattijo ya zauna yana faɗan kalmomi marasa kyau zuwa ga manzon Allah?
Shehu Ibrahim ya ce wallahi tallahi manzo Allah shine irin halitta. Iri. Idan za a yi shuka, me yake nema?
Iri.
To manzo Allah shine irin, shi gero ne, shi dawa ne, shi yakuwa ne, shi doya ne, shi mutum ne, shi aljani ne, shi dan iska ne, shi mutum ne, shi menene, shi ne na fasarat hazal kaun.
shi masara ne,
Ko ba shi Ibrahim ya faɗa ba. Allah ne faɗa. Allahu nuru samawati wal ard. Waye?
Kuma ya ce Shehu Ibrahim ne ya faɗa manzan Allah shine kaza, shine kaza, shine kaza, miyagun maganganu da baki ba zai iya sake maimaita su ba. Tambayar shine, me yasa yanzu suka fito suka ba wa Shehu Ibrahim kariya cikin hanzari da sauri, amma da aka jingina wa manzan Allah shi kuma ba a ji bakin su ba? Suna ina wannan lokacin? Ashe wannan manuniya ce da take nuna cewa sun fi ganin kima Shehu Ibrahim akan manzan Allah, sun fi kishin Shehu akan kishin Annabi, sun fi jin wajibcin ba da kariya ga Shehu akan wajibcin ba da kariya ga manzan Allah. Ko don ita waccan maganar za a iya cewa ta tabbata Shehu Ibrahim ne ya faɗe ta, don haka Annabi sallama ta kori daga barinsa, aibin ta yana komawa zuwa ga Shehu Ibrahim da shi kirkire ta. Don su rufe wannan sai suka gwammace su shiru, wancan abin da aka jingina manzo Allah sallama din a tafi a haka. Shi kuma wani da yake Shehu Ibrahim aka jinginawa, gashi sun fito cikin hanzari da gaggawa suna ta rantsuwa, ai bai taba ganin Shehu ba, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Wallahi wallahi ku ji tsoron Allah. Kuma al'ummar gari ku faɗaka, ku gane waɗannan mutanen da sifofinsu da ɗabi'unsu da halayensu. In an taɓa Shehu za ka ji su, amma an taɓa manzon Allah za ka ji su shiru. Gashi nan wanda dama manzon Allah ɗin ya dama a halin sunna ne, su ne suka yi taraji, suka yi ta kiraye-kiraye na a kora wannan abu, suka yi taraddi a kai, kuma suka fito suka lazumta wa 'yan ɗariƙa su fito su faɗi gaskiya akan al'amarin nan, aƙalla su fito su kore manzon Allah wannan abu, wannan mutumin kuma su kuskurantar da shi, amma suka kasa saboda aibi zai ya koma zuwa ga Shehu Ibrahim. Suka bar wa manzo Allah sallama wani abu da aka jingina masa. Amma yanzu an taɓa Shehu Ibrahim sai gashi sun fito da hanzari da gaggawa, ai wallahi ba gaskiya ba ne, ai bai taɓa ganin Shehu ba. To a ji a riƙe Shehu lafiya, ba ma so. Annabi sallallahu alaihi wasallama mu shine jagoran mu, kuma mun yi mamaki da wannan al'amari da muka gani daga wurin wayannan bayin Allah. Jama'a, sai idan ku ya ƙara budewa akan su, ku gane su tare da alamomin su da haƙiƙar su. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ne a gaban su ba. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi na rantsi muku da Allah, bai taɓa ganin Shehu Ibrahim ba, bai taɓa haɗuwa da Shehu Ibrahim ba. Wannan Zulkarnainin bai taɓa zuwa Kaulaha lokacin da Shehu Ibrahim ke rayuwa ba, bai taɓa zuwa Kaulaha lokacin da Shehu Ibrahim ke rayuwa ba. Har Shehu Ibrahim ya bar duniya a 1975, wannan Zulkarnainin bai taɓa zuwa ba. Shi kam bai ma haɗu da Shehu Ibrahim ba.
Namu Shehu Ibrahim din ba irin nasu ba. Namu Shehu Ibrahim din da haka idan ya ce ya ga tsirecin Shehu Ibrahim, ya taɓa kwana a ɗakin Shehu Ibrahim, ya taɓa sa Shehu Ibrahim wando kamar yadda yake faɗa a kalmomin shi, ya taɓa kwana akan cinye Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim irin nasu nan da nake gaya muku wanda suka kirkira shi yake magana. Namu dai lokacin da Shehu ya bar duniya a Senegal, ya bar duniya a 1975, wannan Zulkarnainin bai taɓa zuwa Kaulaha ba, bai taɓa zuwa ba.
Bismillah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato babban abin mamaki da ɗaura kai shine ganin yadda wannan matashi da makamantansa suka fito a cikin hali na hanzari da sauri da gaggawa wajen bawa Shehu Ibrahim kariya daga abin da ɗaya daga cikin ɗaliban Sa'ida awa na cewa ya taɓa ganin tsiraicinsa, ya saka masa wando, ya kwana akan cinyarsa da sauran maganganun da ya faɗa.
Shehu ya ce ya taɓa ganin zahirin Shehu Ibrahim, tsiraicin Shehu Ibrahim. Shehu ya ce ka taɓa gani? Ɗaya kuke da Shehu? Ya kwanta kan cinye Shehu Ibrahim har gari ya waye. Shehu ya ce ka taɓa yi? Ya ci abinci da Shehu. Ka taɓa yi?
Na sa ma Shehu Ibrahim wando.
Shehu ya ce ya saka wa Shehu Ibrahim wando.
Yake daure.
Ya ce daure.
Yake kana mara na kamar yayan da na aika.
Ya ce kana amara na kamar.
Gashi sun fito cikin hanzari suna ƙaryata wannan mutumin, suna kore wa Shehu Ibrahim wannan mummunan abu da aka jingina masa. Amma abin mamaki, wannan samarin da makamantansu suna ina lokacin da wani shi ma ɗan Tijjaniya ne dattijo ya zauna yana faɗan kalmomi marasa kyau zuwa ga manzon Allah?
Shehu Ibrahim ya ce wallahi tallahi manzo Allah shine irin halitta. Iri. Idan za a yi shuka, me yake nema?
Iri.
To manzo Allah shine irin, shi gero ne, shi dawa ne, shi yakuwa ne, shi doya ne, shi mutum ne, shi aljani ne, shi dan iska ne, shi mutum ne, shi menene, shi ne na fasarat hazal kauni.
shi masara ne,
Ko ba shi Ibrahim ya faɗa ba. Allah ne ya faɗa. Allahu nuru samawati wal ard. Waye?
Kuma ya ce Shehu Ibrahim ne ya faɗa, manzon Allah shine kaza, shine kaza, shine kaza, miyagun maganganu da baki ba zai iya sake maimaita su ba. Tambayar shine, me yasa yanzu suka fito suka ba wa Shehu Ibrahim kariya cikin hanzari da sauri, amma da aka jingina wa manzon Allah shi kuma ba a ji bakin su ba? Suna ina wannan lokacin? Ashe wannan manuniya ce da take nuna cewa sun fi ganin kima Shehu Ibrahim akan manzon Allah, sun fi kishin Shehu akan kishin Annabi, sun fi jin wajibcin ba da kariya ga Shehu akan wajibcin ba da kariya ga manzon Allah. Ko don ita waccan maganar za a iya cewa ta tabbata Shehu Ibrahim ne ya faɗe ta, don haka Annabi sallama ta koru daga barinsa, aibin ta yana komawa zuwa ga Shehu Ibrahim da shi kirkire ta. Don su rufe wannan sai suka gwammace su shiru, wancan abin da aka jingina manzo Allah sallama din a tafi a haka. Shi kuma wani da yake Shehu Ibrahim aka jinginawa, gashi sun fito cikin hanzari da gaggawa suna ta rantsuwa, ai bai taba ganin Shehu ba, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Wallahi wallahi ku ji tsoron Allah. Kuma al'ummar gari ku faɗaka, ku gane waɗannan mutanen da sifofinsu da ɗabi'unsu da halayensu. In an taɓa Shehu za ka ji su, amma an taɓa manzon Allah za ka ji su shiru. Gashi nan wanda dama manzon Allah ɗin ya dama a halin sunna ne, su ne suka yi taraji, suka yi ta kiraye-kiraye na a kora wannan abu, suka yi taraddi a kai, kuma suka fito suka lazumta wa 'yan ɗariƙa su fito su faɗi gaskiya akan al'amarin nan, aƙalla su fito su kore manzon Allah wannan abu, wannan mutumin kuma su kuskurantar da shi, amma suka kasa saboda aibi zai ya koma zuwa ga Shehu Ibrahim. Suka bar wa manzo Allah sallama wani abu da aka jingina masa. Amma yanzu an taɓa Shehu Ibrahim sai gashi sun fito da hanzari da gaggawa, ai wallahi ba gaskiya ba ne, ai bai taɓa ganin Shehu ba. To a ji a riƙe Shehu lafiya, ba ma so. Annabi sallallahu alaihi wasallama mu shine jagoran mu, kuma mun yi mamaki da wannan al'amari da muka gani daga wurin wayannan bayin Allah. Jama'a sai idan ku ya ƙara budewa akan su, ku gane su tare da alamomin su da haƙiƙar su. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ne a gaban su ba. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.